Alhamdulillah, jiya alarama mun tsaya kan aya ta 68. Yau za mu tashi kan aya ta 69. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين.
Wannan aya ta sauka tana raddi da martani wa mutanen da suka kira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sunaye daban-daban. Waɗansu suka ce boka ne, inda ya zo da Alƙur'ani sai suka ce da shi boka. Waɗansu suka ce a'a, mawaƙi ne, waƙa ya koya, wani ya je ya koyar da shi waƙa, saboda haka yanzu ya zo ya ci gaba da waƙa, saboda haka shi mawaƙi ne, abin da ya zo da shi waƙa. Waɗansu suka ce a'a, mai sihiri ne, matsafi ne kawai, abin da yake yi shi ne sihiri, ma'ana tsafi. Maganganu kala-kala, kowa da abin da ya faɗa a kansa. Ayoyi suka yi ta sauka, suka ce shi ba boka ba ne, shi ba mawaƙi ba ne, shi ba kaza ba ne. Sai wannan aya ita ma ta zo ta ƙarfafa sauran aya, sauran ayoyin, ta ce wa ma allamnahu shi'ra, mu ba mu koya wa annabi waƙa ba. To tun da ba mu koya masa waƙa ba, annabi mawaƙi ne kenan? Tambaya, mece ce amsa? Ko da kuke sauraro ana tambaya, annabi mawaƙi ne? Annabi ba mawaƙi ba ne, insha Allah. Wa ma allamnahu shi'ra, mu ba mu karantar da shi waƙa ba. Wa ma yanbaghi lahu, bai dace a ce shi mawaƙi ba. A ce annabi mawaƙi, kalmar ma ba ta dace ba. Mai yasa? Saboda girman abin da ya zo da shi ya wuce a ce mawaƙi. Domin mawaƙi martabar ba ta kai ta zan na mai karanta Alƙur'ani. Duk lokacin da al'umma ta lalace, ta ɗau martabar mawaƙi ya fi mai karanta Alƙur'ani, an samu matsala. Wa ma yanbaghi lahu, bai dace a ce annabi mawaƙi ba. In huwa, ai ma huwa, shi annabi bai kasance ba. Ko kuma ma huwa, ma'ana shi bai kasance ba, shi wannan abin da yake ke karantawa, illa zikru, face zikiri ne, sunansa kansa zikiri. Inna nahnu
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Inna lalle nahnu mu ne nazzalna dhikra, muka saukar da wannan Alqur'ani da ake karanta da zikiri. Saboda haka in huwa illa zikrun, bai kasance ba face zikiri ne, abin karantawa ne, wa qur'anun, kuma abin karantawa ne, domin an kira Alqur'ani da suna Qur'ani saboda qira'ar da ake mai, ma'ana ana karanta shi, sai aka sanya masa suna Qur'ani. Yana da sunaye da dama, akwai da ake kiransa da zikiri, akwai da ake kiransa da Qur'ani, akwai da ake kiransa da littafi, akwai da ake kiransa da sunaye daban. Ya samu yawan suna ne saboda daraja da falala idan nasa na Alƙur'ani. To yanzu sai mara da aka yi, annabi ba a karantar da shi waƙa ba, kenan waƙa haramun ce, tunda an ce shi ba koya masa waƙa kuma bai dace a ce shi mawaƙi ba ne.
Menene hukuncin waƙa? Tana zama haramun kenan ko ba haramun ba ce? A hukunce gaba ɗaya waƙa ba haramun ba ce. Ina fata na fahimta, waƙa ba haramun ba ce, amma tana iya zama haramun idan abubuwan haram suka shiga cikinta. Amma waƙa ba haramun ba ce. To me yasa aka ce annabi bai dace a ce shi mawaƙi ba? Saboda zargin Alƙur'ani da suka kamanta shi da sunan waƙa. Ina fata jama'a da fahimta. Saboda sun zargi Alƙur'ani, sun kira Alƙur'ani da sunan waƙa. To tun da sun ce wa Alƙur'ani waƙa ne, to Allah sai ya nuna musu cewa wa ma yanbaghi, bai dace Alƙur'ani a kamanta shi da waƙa ba, ya wuce waƙa. Don a nuna maka darajar Alƙur'ani ba ta yi kama da waƙa ba, domin a wancan lokaci su Laraba sun shahara ne da mu'allaqat, waƙe-waƙe da suke yi. Mutum ya waƙarsa, idan ta yi kyau a je a duba masa, a je a rataya ta a Kaba, an ce wannan shine the best waƙa da aka yi, sai a ji. To shi ma tun da ya zo da Alƙur'ani sai suka ce waƙa waƙa ne. To dalilin da yasa aka ce bai dace ba a kira shi da mawaƙi, saboda shi kharaqa al'ada na waƙa, abin da ya zo da shi ya saba al'adar duk abin da suke da waƙa. Wannan shine dalilin da yasa aka ce wa ma yanbaghi lahu. Kada ka yi amfani da wannan a matsayin ka na ƙaramin ɗalibin ilimi ka ce waƙa haramun ce kai tsaye. Mai hujjarka? Wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu in huwa illa qur'anun dhikru qur'anun mubin. A kuskure. Wannan aya tana tabbatar da Alqur'ani ba waƙa ba, kuma annabi bai dace a ce Qur'ani da ya zo da shi waƙa ba ne, bai dace a kira shi mawaƙi ba. To me za a ce kuma da sura cikin suratul shu'ara'i wa shu'ara'u?
والشعراء يتبعهم الغاوون.
To wannan kuma Allah ya ce wa shu'ara'u, mawaƙa, yattabi'uhum al-ghawun, wayanda suke rudaddu ɗimautattu, wayanda suka yi riga su suke bin su. Wannan aya ta tabbatar da wa shu'ara'u yattabi'uhum al-ghawun, al-ghawun su suke bin mawaƙa. To kenan wannan ayar ma ta haramta waƙa kenan ko ya abin yake? A'a, wannan ayar ba ta haramta waƙa kai tsaye cewa mawaƙa matattu suke bin su, ba wai ta haramta waƙa ba. Me ta haramta? Waƙan da ya zama haramun, ake aikata haramun a cikinsa, wannan mawaƙan ake nufi a ƙarƙashin wannan aya. Domin ayar idan ka ci gaba da ta biye da ita da ta biye da ita, za ta nuna maka akwai mawaƙa muminai, akwai mawaƙa salihai. Alam tara.
ألم تر أنهم في كل واد يهيمون.
Shi ba gani ba su wayannan mawaƙa da aka ce ruɗaɗɗu ke bin su, suna samun kowane wajen taro su sa da malmali, shi ne fi kulle ware, su sa ɗan da malmalin su wani abin da inda za su hau su yi ta tara mutane, ana ta rugun jini, ana zuwa wajen su. Ba ga haka suke yi ba? Kamar da muka bayar da misali, idan wani babban mawaƙi ya zo, za a taru a je inda duk ya kafa dabarsa. Sai Allah ta'ala ya ce
وأنهم يقولون ما لا يفعلون.
to ga abin da yake haramta waƙa: wa annahum yaquluna ma la yaf'aluna, suna faɗan abin da ba sa aikatawa, suna ƙarya a cikin waƙarsu. Duk waƙar da aka sa ƙarya, aka faɗi abin da ba haka yake ba, so wannan waƙa ta zama da yi ta zama haram. Sai Allah ya ce
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون.
Wasu Allah Tabaraka wa ta'ala ce illal ladina amanu, sai waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi aikin kyawawa, wa zakaru Allah kathiran, kuma suka ambaci Allah da yawa. Ko in sun yi waƙa mai kyawu, sunan wannan waƙa ne halal ba haram. Saboda haka baka zuwa ka ce duka waƙa haram ne, haka kuskure. Wayannan ayoyi ba su zo domin haramta waƙa. Ina fata jama'a mai da hankali wajen fahimtar wannan hukunci. Ba su zo domin haramta waƙa ba. Kuma an yi mana bayani akwai abin da yake haramta waƙa, sai idan an aikata haram a cikin waƙa, waƙar take zama haram. Daga ciki akwai abin da Allah ya ce idan aka yi ƙarya a cikin waƙa, to waƙa ta zama mai haramun ce. Amma idan ba a yi ƙarya ba aka yi gaskiya, waƙa ta zama halal. Idan mutum ya zo ya sa mata tsirara, ya ci gaba da waƙa tare da mata tsirara, ya aikata me? Wannan waƙar me sunanta? Haramun. Mai hukuncin kallon wannan waƙa? Haram. Mai hukuncin jin wannan waƙa? Shi ne wa minan nasi man yashtari.
ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم، ليضل عن سبيل الله بغير علم.
Tsaya nan kawai. Daga ciki akwai wanda suke sayan lawan hadisi, abin da yake saɓanin kalma ta addini ko ta Qur'ani ko kalma mai kyau. Me yasa? Li yudilla an sabilillah, dan su batar da mutane daga hanyar Allah. Sai a zo a kawo mata, a kawo kaza, a yi ta rawa. Idan matasa suna ganin wannan, dan Allah an kawo da su daga hanyar Allah ko ba kawo da su ba? So kallon wannan waƙa sunansa ne matasa? Haramu. Duk wanda ya kalli waƙar da aka kira ta da ne war, sunansu ne haramun. Me yasa? Saboda an sanya abin da ya haramta a cikin ma. Duk wanda ya zo ya ga mawaƙi, mawaƙan da suke waƙa da mata tsirara, mawaƙa da yawa yanzu suna waƙa ne da mata da tsirara. So duk wanda zai kalli irin wannan waƙoƙin, ban san Bob Marley ba, yana waƙa da mata tsirara. Bob Marley, wani san waƙan Bob Marley? Sai manya, sai dattawa. Alhaji Abubakar ka san Bob Marley yana waƙa da mata tsirara? Yana yi. So su sauraron waƙar Bob Marley mai hukuncin ta? Haramun, saboda yana yi da mata tsirara. Wani mawaƙi ne a duniya yanzu yake tashi? A Najeriya ne wannan, a duniya ake magana. To kai kaji sauraron waƙar da duk ake yin aikin haramun a ciki haramun ce. Sai malamai har yanzu suka ce waƙar da aka yi ta da abin da yake haram ta zama haram. Kamar me? Na ganga. Shin waƙa da ganga haramun ne ko halacce? Waƙar mun yi bayanin waƙar gaba ɗaya ba haram ba ce, ko ba gaba an gane ko? Sai dai idan aka yi sa abun haram ce take zama haram. Shin waƙa da ganga haramun ne ko ba haramun ba ne? Nan ma malamai suka ce ba duk ganga ba ce take zama haram. Akwai gangar da za a kaɗa a buga amma ba haram ba ne. Daga ciki akwai adduf. Abinda Laraba suke kira duf shine Hausawa suke kira sa tambari. Hausawa suna kira sa ne shi ma wanda kaga ganga haka yake.
Za a buga tambari. To wannan tambari buga shi ba haramun ba ne. Malamai duk sun yi tafaki ba haramun ba. Dan an zo an buga tambari ba aikata haram ba, kuma aka yi waƙar da bata saba wa Allah ba, a cikin waƙar ba a yi abin da yake haramun ba, to wannan waƙa ba haramun ba ce. Ina fata jama'a suna fahimta a haka, domin muna da yara masu tashin ilimi da zafin kai. Wayannan ayoyi da muka karanta da su yake haramta waƙa, yana haramta abin da Allah bai haramta ba, shi kuma yana haramta. Ya kawo aya, wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Saboda haka waƙa haramun ce. Ya yanke hukunci. In ka tambaye shi wanda malami ne ya rigaye shi, sai da ya kama kame kame. Kuma a fatawa da sun sai ka kawo hujja. Ibn Taymiyyah ya kawo waƙoƙi da suke iya zama haramun, irin su Bin Baz a fatawa ta Lajnatul Da'ima, a duk sun yi bayanai, kuma dukkanin su ba su tafi kai tsaye akan dukkanin waƙa haramun ba ne. Babu ɗaya da ya tafi akan haka. Babu ɗaya da ya tafi akan cewa waƙa haramun ce. Amma ganga sun tafi akan idan ba duf ba ce, ba tambari ba ce, to yin kiɗa da ganga ganguna haramun ne. Nan ma an samu waɗansu malamai masu sassauci suka ce ai zamanin magabata ne aka san duk ɗin, yanzu zamani ya ci gaba, ana amfani da wayansu ganguna na zamani wanda za a kera su kamar gangan yan bebi. An gane irin wannan gangan, suka ce ai wancan zamani saboda rashin kayan aiki ne aka yi amfani da wayancan duk ɗin, yanzu kuma an samu kayan aiki da aka yi irin wannan na zamani, saboda haka bai zama haram kai tsaye ba, sai an shigar da abin da yake haram, kamar abin da muka irga na mata, taron maza da mata a takura, a aiki da abin da aka haramta, ko kan maganganu ko zuwa a waƙa kuɗi a yi almubazzaranci a cikin waƙar, duk wannan yana haramta waƙa. Ina fata na fahimta. Yau karatun namu muna bayanin hukunci ne, kuma hukuncin dole a fahimce shi, domin idan aka bar shi a rufe sai ga matasa suna hallaka. Waƙar da ake rawa a ciki ake rausayawa, bismillah adala Hausa. To shi kenan. Waƙar da ake rawa ake rausayawa, wannan malamai suka ce ta haramta. Kai tsaye in ana rawa hankali yana bata ana rausayawa, wannan waƙa ta haramta saboda wayannan abubuwa da ake yi a ciki. Mutum yana rawa har bai san inda yake ba, mutum ya riƙe mata suna rawa, ko mutum ya yi tatil da giya, mata ta zo tana shafa shi ma bai san tana riƙe shi ba, duk a cikin rawa ne. Kamar wani babban mutum da aka nuna yana rawa ga mata a gefensa. Allah ya shirye shi, Allah ya sa ya tuba ya daina. Muna son sa, ba ma so a ce irinsu suna zuwa suna rawa a gidajen rawa da mata. Allah ya sa na ƙarshe kenan a duniyarsu, domin muna yi musu addu'a. Duk wanda aka ce babban mutum ne, idan ka ga yana abubuwa na laifi sai ka masa addu'a, kar ka zage shi, kar ka tsine maka, masa addu'a, Allah ya shirye shi, Allah ya sa ya yi. A ce babba ya koma ka zo ga babanka yana layi, ai ba abun babu daɗi, ko ba haka ba? Za ka ce baba Allah ya tsine maka, me za ka ce masa? Allah ya shirye ba. Amma maganar tsinuwa ba za ka yi baba tsinuwa ba, sai dai ka masa addu'a Allah ya shirye shi, Allah ya shirye mashaya giya, Allah ya shirye masu rawa. To shin a rawa akwai rawan da ya inganta ko babu rawan da ya inganta? In ji waye? Kawo mana rawan da ya inganta, tun da ka ce akwai wanda ya inganta. To kai ka je wani lauya. Shin rawa generally ya haramta ko ya halatta? Ba duk rawa ba ne ya haramta. In ka ga mutum yana rawa, buga mana DJ mu shakata, to ba kowanne ba ne za ka ce haram.
Wani gwamna da aka kular da shi, aka kular da shi, sai ce kai ne buga mana. Gwamnan wayan su gari ne, wani gari ne? To, mutanen Adamawa, Allah shirye ku. Gwamnan ku ya ce shi a buga masa kawai ya rawa ya shakata. Rawa malamai suka ce idan yana tafiyar da hankali haramun. Rawa da kayan kiɗa na haramun ya zama haram, shi ma rawan haramun ne. Amma rawa da abin da aka halalta, waƙar da aka yi ta ta halal, sai in ana jin waƙa baka san lokacin da za ka yi ma rawar ba, sai ga liman ana kaɗawa yana kaga ai liman ya yi mai liman ya yi rawa. Wallahi akwai waƙar da za a kawo alarama da yake sauraro na sai ga yana ɗan, sai ga malamin mai kusa da shi ma yana ɗan ja baya, yana koma yana dawowa. To idan da abin da ta halatta ne babu laifi. Kana yabon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, cikin yabon sai ka kai kana cikin yabon, kana yabo kana ɗan risinawa, malamai suka ce wannan ba haramun ba ne. Ina fata na fahimta. Ko matarka tana yabonka, ka ji dogo mijina, dogo na Aisha, dogo na kaza, tana dan wasa ka, kai kuma kaza ana dogo na kaza, sai ka fara dan takawa yaya, wannan ba haramun ba ne. Ina fata na fahimta. Kaga tana maka washi ne da abun nan, kai kuma Alhaji Abu Ali sai ka dan fara dan abin, to babu laifi. Wannan rawa ba haramun ba ne. Ina fata jama'a a fahimci wannan. Idan a rayuwar ka Baba Garba baka yi rawa ba, to baka more ba. Yawwa, ko aka buga muku gangar wata, akwai gangar da mata ma suke bugawa, duk wani bawaji sai ya taka. Haka ne ba Garba? Ka taka ko baka yawa? Ya ce ya taka. Duk wani bawaji sai ya taka, saboda gangar ta kai ne, ta kai ganga. Saboda haka jama'a a yi wa wannan bayanai na waƙa da jin waƙa da yin waƙar a musu kyakkyawan fahimta. Ba kowanne ba ne ake haramta shi kai tsaye. Rawa, Annabi ya yi rawa a tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai yi rawa ba, kuma ba ɗan rawa ba ne shi. To amma ya rusuna, waɗansu malamai suka ce ya yi body language, ya yi ɗan motsi haka da jiki, wanda lalle kamar ko makarantun Qur'ani ne, idan Qur'anin yayi daɗi, inna Allah shara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Yaya kaga ya dan motsa jiki ko motsa ba, to wannan zaka sai haramun ne Allah ran yake yi? A'a, wannan rausayawa da yake yi saboda shauki da daɗin karatun Alƙur'ani yasa yake wannan shauki. Ko kuma yana jin Ƙur'ani, yana jin gwani na gwana yana karanta Alƙur'ani, gwanin tilawa yana rerawa, samarin da kawai sai fara kada kafa, yana kada kafa, yana tuna abu da kamar shi ma za a ce sarfa ce, kai ma zan ka hau zangonka, to wannan duka ba haramun ba shi. Ina fata ana fahimta. Mutanen Habasha, Ethiopia kenan a yanzu. Mutanen Habasha, Ethiopia kenan a yanzu, zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi bai yi rawa ba manzon Allah, amma su sun dan rausaya a gabansa. Kuma wayansu sun tashi za su hana su, sai ci ku wasu. To kuma abin da aka aikata a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani bai hana ba, wannan abu ba za ka ce masa haramun. Sai kuma abubuwa guda biyu, idi da aure, sallah da aure, nan ma an rausaya, an buga abun bugawa, an shashi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan sallah, karamar sallah ta zo ko babban sallah, ana so a dan shashi a gane cewa yanzu idi ake yi. To nan babu laifi DJ dan sake muku Na bikin sallah wanda ba waƙar haramun ba, ina ba da an fahimta. To nan babu laifi a shashe lokacin sallah. Kada a zama kurman sallah babu shashewa. A'a, ana so a sallah a yi idi, bayan idi a ɗan rausaya. Haka nan biki, ana so idan ana biki to nan ma kana yi bikin shiru, wai shi biki ne na Ahlus sunna. Yes, Ahlus sunna, amma akwai abin da idan an yi kai ba kai za ka yi ba, amma kar ka hana idan an yi. Duk zafin ka jarba, duk zafin ka, kar ka ce za ka hana komai a biki. A'a, kana da zafi, jarba na da zafi, kar ka hana. Idan kai da kanka yi, za ka ce za ka ɗan wanka babu kowa za ka yi a kai, to amma a ɗan bari a ɗan manzo Allah ce ya za ku hana yara, yara suna shashewa, ana waƙa, ana abin da kuke za ku hana su. A'a, ai aure ne, a buga saboda duniya ta shaida an yi, da shaida biki ake yi. Amma bikin shiru, yes, makaranta Qur'ani za su karanta Qur'ani, amma bayan karanta Qur'ani an yi musafa, an yi sauka, to kuma a je wajen da za a dan, amma kar fa a je a haɗu mata da maza a yi ta shashewa, to nan kuma ya zama me? Ya zama haramu, ya zama haramu. Amma dai dan Allah ya samu dace. Saboda haka mun tsaya mun yi bayani ne kyakkyawa da fatawoyin malamai dangane da fahimtar wayannan ayoyi, domin tsakani da Allah matasan da suke karatu yanzu suna zuwa ba sa aiki da abin da malamai magabata suke yi. Mutum kawai da ɗan iliminsa kaɗan sai ya zo ce waƙa haramun ne, rawa haramun ne, kai na ga wani har rawa yayi wallahi, to sai ya hana shi shiga aljanna don yayi rawa da ba don yayi rawa sai ya hana shiga aljanna. Ba ko don yayi rawa sai ya hana shiga aljanna. Wani yana ban labarin jiya wai baba ya kuma ya rawa a dibin, to sai yaya? Don baba ya kuma ya rawa a dibin, to sai yaya? Rawar na haramun ne, na haramun kai, to ba na haramun ba ne. Sannan kuma akwai daɗi albishir da zai same ka bayan ka yi sujada na shukur, kuma ka tashi kaɗan ne kaɗan taka ba bayan Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kaga wani ayi rawa kai ko ba rawa ba ne, alhamdulillah, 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 ka burge. Wani in ya sha bol sai ya yi rawa, in ya juya uku ya yi tambalin ya juya sai ya dan taka kuma alama ya ci ne na yi nasara. Saboda haka malamai suka ce irin wannan ba haramun ba. Saboda haka mun tsaya mun yi bayani ne. In kuma akwai matashin da yake da ja, muna da fatawoyi daban-daban akan wannan. In kuma akwai matashin da yake da ja cewa wayannan ayoyi uku da muka karanta su ne hujjarsa ne ya haramta kiɗa, ya haramta waƙa, ya haramta rawa, to ina ƙalubalantar sai zo mu buga. Amma dai na ce idan aka sanya abun haramun ya zama mai haramun, amma in ba a sanya abun da zai mai da shi haramun ba, ba haram ba ne. Allah ya sa mu dace. Wa ma allamnahu shira wa ma yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Mu dawo kan alqur'ani, sai Allah ya ce
لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين.
Liyunzira, don yayi gargaɗi. Wannan kira akwai kira da ya zo litundira, don kai gargaɗi. Wata kira kuma liyunzira man kana hayyan, wanda ya kasance raye, bi ma'ana ya aqilu, mai hankali. In an ce mutum raye mai hankali, domin shi mahaukaci ko bai mutu ba sunansa waye? Macece ne. Yanzu idan mutum wawa ne, shi na ne Allah ya yi shi gabo ne, wawa ne, to shi da rayuwarsa ba ka kiransa raye, sunan wannan mai macece. Saboda shi babu abin da za ka yi da shi na shari'a, bai san komai ba, babu ko wawuya da ita sunanta ba rayayya ba, ko haɗa su kai aure sai ka zo kana taimakawa.
Domin dukansu sunansu ne wawaye, ba su da hankali. Saboda haka mahaukacin sunansa matacce, ba rayaye ba ne. Shi yasa Qur'ani ya ce man kana hayyan, bi ma'ana man kana aqilan alladhi ya'qil, wanda yake da hankali yana fahimtar me ake ciki, shi ake wa'azi. Amma wanda ya riga ya haukace, ƙarƙashin wannan malamai suka ce tunda Allah ya ce li yunzira man kana hayyan, yayi gargaɗi ga wanda ya kasance rayayye, bi ma'ana yana fahimta. To akwai wanda ko ba mahaukacin ba ne, shi ya riga ya yanke hukunci ba zai taɓa yarda da abin da za ka gaya masa ba. To shi masa wa'azi ba shi da amfani, domin duk yadda za ka yi da shi, shi ya riga yanke hukunci ba zai fahimta ba. To me za ka bata lokaci? Inna ma tunziru.
إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب.
Ai wa'azi yana yin sa ne ga wanda zai bi wa'azi, amma wanda ya yi da kayansa ba zai fahimci wa'azin ba, to babu amfanin ka tsaya ka ce za ka bata lokacin sa lokacin ka wajen masa wa'azi. Wai kai ka fahimci a fahimtar ka bol haramun ne, sai ka je ka sayo ka nemo Sadio Mane, ka ce wai kai mai wa'azi ne, abin da ya sa na zo wajen ka Sadio Mane in gaya maka ka bar bol, bol haramun ne. Don Allah ka kama wa'azi mai kyau, ka sha wahala. Wa'azin ba zai amfani ba, ko zai amfani? Shi yasa Qur'ani ya ce fa zakki suratul ala.
فذكر فما أنت
Da sharadin inna fa'ati.
فذكر إن نفعت الذكرى.
Wa'azi ana yin sa ne a inda zai yi amfani. In wa'azi ba zai amfani ba, ba za ka iya kai shi ba. Ba za ka zo wai kai don mai wa'azi ne ka zama kamar yan zafin kai na zamanin MSS. Ina fata zan yana tare da ni, domin shi ya san labarin da nake zan bayar ɗin nan. Zafin kai, wai inda za a je a yi wa'azin shine za a je ɗakin karuwai a yi wa'azi. Don Allah jama'a, wa'azi zai amfani? Allah ce kai wa'azi, idan wa'azin ka je ka nemo wani abokin jarba, Alhaji Musa sunansa, a Kumo. 1991, ina ga 91 ne ko 91, suka haɗa matasa, wai su MSS ne, sun haɗa zafin kai. Ka san matashi lokacin da yake lokacin sa wai zafin kai. Aka tafi anguwar Waja, anguwar su Baba Garba, wai za a je a yi wa mata, wai gidajen giya duk za a je a fasa su, a rusa su. Don Allah wannan wa'azi zai amfani jama'a? Ba zai amfani ba. Ka tambaya aka kwashe, hukuma za ta ba su? Ya aka kwashe da su da hukuma? Yanzu in ka je ka samu Alhaji Musa a Kumo, ka ce Alhaji Musa ya ce da an ka zo mu je sabon layin wa'azi, sai hau dariya ya ce maka me ina ai wancan lokacin ma dai ne zafin kai ya ebe su. Ni da nake magana a gaban ku nan, lokacin ina TC, ni ne shugaban MSS kuma ni ne liman. Tsabar zafin kai, shari'ar musulunci na girgira a iyakacin TC Gombe, kuma na yi nasara. Kuma har yanzu speech ɗin da na yi na gama makaranta na, nasarorin da na yi akwai shi a ciki. Short nika na ce haramun ne sa short nika a cikin makaranta. Duk inda muka ga musulmi ya sa short nika, na yanke hukunci, hukunci na fa ba na Allah ba, bulala shi da ne. Ana sallah za a kawo min list ɗin wanda zan gana. Ana sallah shikenan, akwai wani black bag yanzu soja ne ya kusa ritaya, kullum har yanzu ni nake ba shi fatawa tun wancan lokaci. Har yanzu in yana da tambayar addini a wajen na zai tambaya. Ina gidan soja, shine discipline masara, asalin su yan kalcin gini, amma yana kuma haka za a zo a shimfiɗa mutane a gabana a musu bulala shida, su tashi su ce Allah ya saka da alherin shugaba, na sai yawa ya ka. Idan baka fito sallan asuba ba, haka zan sa wakilai na, haka za su shiga su zo su kamo ka, a zo a shimfiɗa ni da kai a ga masallaci. Ku tambayi malaman har yanzu akwai da suke rayu. A shimfiɗa ka a maka bulala shida masu kyau. In ka tashi kuma ka zo gaba na ina liman, ka ce Allah ya saka da alheri, sai yawa daidai ka gobe kana kuma.
Sai aka samu waɗansu sun kawo budurwa ranar titi, aka je aka kamo musu su. A rashin sa'a sai aka samu cikin disciplinary committee na a cikin akwai ɗaya, akwai ɗaya a cikin su. Aka kawo haɗa shi, aka zo aka zane su zanewa na gaske. Har yanzu da shi suke zore ga shugaba, ya za a mana shari'a musulunci ne? Sai a wannan da ne lokacin muna zafin kai, lokacin yanzu na isa ɗari ko a nan cikin makaranta na isa na sai za a yi ina kawowa, ina ga za a yi bayan kaf ko za a yi da su ba, kaf za a yi da su. Saboda haka fattakullaha mastata'tu, a yi sauƙi kana tsananta. Fadhakkir in nafa'atin dhikra, ayi wa'azi idan wa'azin zai yi amfani. Zafin kai a addini baya haifar da komai banda bala'i wa wanda ya zafin kai. Saboda haka a daina zafi, a sassauta domin wani ya fahimci addinin musulunci ba ya shigo addinin musulunci, ya fahimci babu zafin kai a addinin musulunci. Allah ya sa mu dace. Liyundira man kana hayyan, don yayi gargaɗi da wanda ya kasance mai hankali, wanda za a yi magana da shi ya fahimta. Man hum, suwaye su masu rayayyun masu hankalin? Humul mu'minun, su ne mu'minai da Allah ya ce inna fatil dhikra, sai ce fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, wa'azi yana amfanin mu'minai ne kawai. Wa yahiqqal qawl, magana kuma ta azaba za ta tabbata alal kafirin, akan wanda suke kafirai, wanda suke hada Allah da wani. Sai Allah ya ce:
أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون.
Bayan Allah ya gaya mana Alƙur'ani shi ne littafin da ake bi, shi ne littafin shari'a, yanzu kuma sai ba mu labarin abin da zai sa mu yi imani. Hankalinka da hankalinka da fahimta su sani ba, anna khalaqna lahum, ba su gani sai su in wani ya zo muka hada muka yi ba, an'aman, muka halitta musu dabbobin ni'ima. Su ne dabbobin ni'ima? Na ɗaya akwai raƙumi. Raƙumi, afala yanzuruna?
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت.
Ba sa ganin yadda Allah ya halicci raƙumi? Wannan kawai bai ishe su aya su gane wannan raƙumi wanda ya yi shi ya sanya darussa da yawa ba? Ya sha ruwa, akwai reserve tank a jikinsa. Bayan ya sha ruwa ya ƙoshi, zai sha ya ajiye reserve a cikinsa, ya yi tafiya cikin sahara ba tare da ya nemi ruwa ba, saboda akwai reserve a cikinsa. Waye wannan halitta? Allah ne. Wannan bai isa su yi imani ba? Al'ibil shi ɗaya daga cikin dabbobin ni'ima. Wani an masa doro ɗaya, wani an masa doro nawa? Doro biyu. Raƙuman da suka kasance cikin sahara sosai ba a yi su da doro ɗaya saboda zafi da gudu, sai Allah ya yi su da doro guda biyu, yadda in ka hau kana tsakiyar doron rakin guda biyu, in gudu ne ma, in me ya same shi, za ka riƙe doron gaba, wannan kuma yana bayan ka ya baka kariya. Kuma duk raƙuma ne Allah ya halitta. Wannan kuma doro guda ɗaya. Wannan bai ishe su aya ba? Ya ga harshen raƙumi zai iya fidda harshen kusan gaba ɗaya, za ka ɗauka ma wani ciwo ne ya same shi, gaba ɗaya cire maka harshen a waje. Sannan duk zafin ƙaya, duk wahalar ƙaya, raƙumi bata dame shi ba, da harshen nasa nan ne zai kawo ƙayan ya ci. Shi ƙaya yake ci, ko ba ƙaya raƙumi yake ci ba? Ƙaya yake ci. Dabbobin ni'ima, wannan dalala ne na su imani. Wal baqar, da shanu. Shanu ma aya ce. Wa ya halitta saniya? Allah. Saboda tsaban abubuwan bajinta da saniya take da shi, wallahi sai da waɗansu bayan suka ce, kai, wannan saniya ɗin Allah ce. Ka je inda ka gani, su bautan da suke yi bautan saniya suke yi, bautan saniya ne. Ba a je Indiya ba ma, a ƙasar da muke ciki akwai ƴan uwanmu da suke bautan ne. Shi a duniyan Allah an karaba shi da saniya, karaba shi da Allahnsa.
Nagge kawai. Shi Allahnsa shine waye? Bai iya sallah ba, bai iya zakka ba, bai iya azumi ba, amma ya san meye? Ya san saniya. Ya alamuna zahiran min alhayatid dunya. Saniya kan komai na saniya ya san ilimin ta, zai maka bayani akan ta. Ko ciwon ta ne in ya fara maka bayani, ciwo kala kala, in huhu take da shi ma zai taimaka wannan huhu take da shi, in me take da shi duka zai gaya maka. Ilimin saniya ya sani, amma ilimin addini ba bai sani ba. To wannan saniya Allah ya ce akwai hikima cikin halitta ta, da ita ake huda, ko ba da ita ake huda ba? Da ita ake huda. Ta yi huda ta taimake ka kai shuka don a yi noma. Da ita ake ebo ruwa ta zo ta shayar da mutane. Ku ɗin kanku in kuna da shanu za ku je ku ebo ruwa a nesa ku kawo ku sha, dabbobi su sha. Sannan nama ne, abinci ne saniya. Bayan abinci, nonon ta ba menene? Abinci ne. Wala akwai wanda da nonon nan da da shi suke rayuwa. Akwai yaran da har bakin nono suke kamawa idan lokacin abinci yayi su sha. Wani da biredi sai ke kiwo, in zai tafi kiwo zai sayi biredi ne kawai a hannunsa. Idan ya je ya gutsuri biredi sai ya kama mai, ya kama nono, ya tsotsa ya tsotsa ya haɗa da biredi sa mot ya haɗe a musu. Ka taɓa yi? Ga wani ya ce ya taɓa yi, da biredi sai ke fita kiwo. Ga biredi ga nono. Duk wannan Allah ya muku so don ya zama aya gare ku kuma da kawo Allah. Albakar sani da daga cikin al'an'am wal ghanam, da tumakai, domin tumakai abun haɗin menene? Shanu, tumaki. In Allah ya baka musu albarka sai ga wannan tinkiya bibbiyu take aiki. Ana samun tinkiya mai aihuwa uku har huɗu, tinkiya mai aya huɗu ana samun. Tinkiya bata cika haifa ƴaƴa da yawa, amma an kace akuya ana samu. Amma tinkiya tsananin abin da za ta iya haifa shine uku. Nan ma yana da wahala kafin ka samu tinkiyar da za ta haifa maka ƴaƴa uku. Amma ɗan ɗaya al'adar tinkiya ne, in ta yi ƙoƙari ta haifi nawa? Biyu. Tumakin da za a gani su haifa shine duk biyu. Uku yana da wahala. Amma awaki a nan ka akwai, nan kan har biyar. A nan makarantar ma na ya da ta haifi ya'ya biyar, ɗaya biyar, ɗaya ya mutu, huɗu suka rayu, biyar ita kadai ta haifi biyar. To ana iya samu, amma huɗu huɗu, akuya ta haifi huɗu yana yiwuwa. Uku shine yawanci akuya tana haihuwa guda uku uku, amma ɗaya shine farko farkon haihuwa. Budurwa za ta haifi haihuwan fari ta fara da ɗaya, na biyu ta yi biyu. Akuya ba ta cika haihuwar ɗa ɗaya ba, amma farko wata kuma ba ta fara ma da ɗaya sai da nawa? Da biyu. Daga nan kuma ta tafi kenan. In kuma ga ta yi ɗaya to ta huta, za a ce wannan akuya bana ta huta. Allah ya sa mu dace. Wal ghanam, wa'annan dabbobi duka Allah ya ce ba su ga yadda Allah ya halitta musu ba ne ku zama su aya. Fa hum laha malikuna, sai gashi yanzu babu kuma ila su ce wayannan namu ne, mallaka na ne. Ba fa kai ka halitte su ba, amma sai ka zo hongo guda ka ce wai wannan nawa ne. Kaga mutum shi kadai shanu 500 ya ce wayannan shanun nawa ne, ko babu shanu 500? Ka je yankin Taraba kai kallo, yaro ƙarami. Akwai ɗalibin da ya gama wannan makaranta, Fullata, an san da shi, da yawa sun san shi a nan. Fullata shi kaɗai shanun da ya mallaka Allah kawai ya sani. Abokin ka ne ko? Kai ya fi ka, wannan yayan ka ne. Fessan yana cikin su daɗin su Usama ne. Shi kaɗai shanun da ya mallaka ba iyaka. Lokacin da babansa ya matsa ya matsa, sai na je ziyara. Da na je ziyara, babansa ya gaya min adadin shanun da ya mallaka. Na ce la ilaha illa. Mu muna ganin yaro kawai ya zo muna zana shi a makaranta, ashe ba ƙaramin mai kuɗi muke zanawa ba, ashe ba ƙaramin mai kuɗi muke zanawa ba. Yayansa ya mallaki shanu ba iyaka, uban ya mallaki shanu ba iyaka.
Sunan baban Alai Tabido. Alai Tabido ya mallaki shanu da yawa. Lokacin da ɗan ya zo ya karanta, ya karatu, ya haddace Qur'ani, ya samu ilimi na addini, sai ce to gaskiya shi kuɗin sannan ba su da amfani idan ‘'ya'yansa ba su kasance kamar yadda Abdullahi ya zama ba. Saboda haka zai kashe ko menene, ya gane saniyan nan ba ta da amfani, gare kashewa wa ‘'ya'yansa. Da ya yi wahalar banza, sai ga yanzu Abdullahi ya kawo min shi, na kai shi ƙasar waje. Ina ne ƙasar da na kai shi? Benin, Kotono. Ya je ya yi karatu, ga abokin karatu sannan ina yake shaida ne mafasha yau tare kuka je kai karatu da shi, ɗaki ne suka yi karatu a Kotono. Ya dawo yanzu da ya zo ya ji daɗin zaman gari, yanzu sai dai ya ɗauɗa waine masu masa meye kiwo, sai dai ya je ziyara ya duba. Amma yana nan shi ya zo wani gari kushe, ya buɗe babban shago, ya zama alhajin garin gaba ɗaya, ya sayi motoci na hawa da motocin fasinja, sai dai ya zo ya nuna babban shago, ga mota na. Kaga motar da ya saya? Kaga ne wanda ya saya nuna maka. Kai kuma mota nawa kake da shi? Kai babanka ya cinye shanunsa, babanka ma ya yi shanu, amma ina suke? Babu, sun tafi sun kare. Allah ya sa mu dace. Saboda ka duk wayannan dabbobi na ni'ima, Allah ya ce sai ku ce mallakan ku ne, namu ne. Amma asali na waye ne? Halittan waye ne? Allah ne. Kai da kace ka mallaki tumaki kaza, kawai suna ne mallaka, amma na waye ne? Waye halice su? Allah ya halitta ya hore maka su. Wa hum laha, Allah ce wa zallalnaha.
وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون.
Wa bikratin ta'kulu. Wa zallalnaha lahu, muka hore musu wayannan dabbobi. Wa ya ce mun hore musu? Allah. Horewar, wallahi akwai dabbar da maganan mai ita, muryar mai ita ta sani. Muryar mai ita, in kana musu yanzu na shiga cikin makaranta ka ji na yi magana, wallahi sai kaga akuya ta ta kallo ni, sai kaga akuya ta ta kallo ni, saboda ta san ita ta waye ne, ta san ita ta wace. Yanzu ina shiga ina magana, za ta yi magana, ta san ta wace ita. To haka Allah ya hore. Akwai bujumin da ko taba ka za a yi, wallahi zai zo ya kare maka fada. Ya san cewa shi naka ne bujumin, zallan da Allah ya ce mun hore musu. Ya san cewa shi bujumin naka ne, kai ne mai shi. In wani zai zo ya taba ka, wallahi zai kawo agaji a guje, zai zo ya taya ka yaki. Ga 'yan kasuwan dabbobi ana samu haka ko ba a samu? Soja ana samu. Allah ya hore maka. Za ga wani bujumi duk faɗansa, duk faɗansa bai isa yi wa mai shi ba. Yana da faɗa, yana tunkuri, amma zallalna lahu, Allah ta mun hore muku, ko da kuka mallake su mun hore muku. Yana ganin mai shi sai dai ga ya zo yana lashe shi, ya san wannan nawa ne, wannan shine mamallaki na. Ko mun hore musu su, suna yi musu aikin wahala. Ka ga raƙumi da zai iya taka ka idan ya fusata, ya taka ka, amma Allah ya hore maka shi. Ka ga bujumi da zai iya idan ya abin nan, wani lokaci bujuman duk yadda suka yi da kai ma suna hauka, ko ba sa hauka? Kai da ka mallakan ma sai kai da gaske, domin zai saka a gaba. Ba fa san a giwon ka bujumi ya taɓa saka a gaba? Ya taɓa saka a guje? Wallahi wani sai ya hau bishiya, saboda yadda bujumin ya bi shi a guje da gudu sai ya hau sama. Don in bai hau sama ba, bujumin nan zai abin nan. Idan bai yi sanyi ba, to babu wanda ya sai zo kusa da bujumin nan. Amma in yayi sanyi, da kansa da kansa za a ga hankalinsa ya dawo jikinsa, ya nutsu, sai a zo kuma a kama shi. Wayansu bayan Allah kuma Allah ya hore musu, musamman mahauta, su kuma hore wanda Allah ya musu akan dabbobin shine su kuma wajen kama mai fada. Wani mahauci kuma shi kuma Allah ya hore masa iya kama duk faɗan bujumi, shi kuma ya iya kamawa. Za ga ya zo ya kwanta yadda ka san gawa, bujumin nan ya zo ya yi ya yi ya yi, zai iya ba, ya kwanta a ƙasa flat.
Idan ya zo sai ya kama bujimin nan ya daure, kuma a za a tafi da shi. Allah ya hore musu. Wani kuma doki, ga wani doki ma na wucewa an gan shi. Wani kuma doki Allah ya hore masa, ya hau doki lafiya kalau, amma duk da yake hawa doki ran da shi ma ya rikice yaya ba kyau. Wani kuma jaki Allah ya hore masa jaki.
والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة.
Allah ya hore muku ku hau.
ويخلق ما لا تعلمون.
Motoci ga su kira kala kala, Allah ya hore muku abin da da ba ku sani. Wata rana na hau jaki a wani gari Sabon Layi a Wanka. Jaki tun 1970s ko 80s, wai ana koya min jaki, ashe ban sani ba jaki an dora ne a kai, na riƙe jaki, jaki da ya ruga a guje bai tsaya ko ina ba sai gida. Gidan kuma dan bukka ne ƙarami, ni kuma na gagara saki shi. Da ya zo Allah ya sa na ciyawa ne, da ya zo kawai ya wuce jiki, ni kuma ciyawa ya nan dina har yanzu akwai wannan ƙananan alama na wannan jaki. Komai sai an hore maka shi ka koye shi. Idan baka iya ba kace zaka hau jaki ba baya kogo, to zaka sha wahala. Haka bujumin, akwai wanda suka iya hawa bujumi ko ina, akwai wanda suka iya bujumin zai ɗauke su ya ta gudu da su. In an ga abun tsoro, musamman mutane masu barna a gonakin mutane, sun san bujuman da suka koya wa gudu, bujuman sun iya gudu da su, sun je sun ci gonan wani, ga sunan mai gona ya biyo da bindiga yaya, sai ya duba a cikin bujuma akwai wanda dama ya iya wannan abun, daga ya zo ya laɓe ta gefensa, shikenan sai tafiya, gudu ba zai tsaya ba. Mai gona gama dabarun ba za ka kama shi ba, ya riga ya tsere. Wa zallalna lahum, Allah ce mun more musu, sai ce ne daga ciki akwai wanda suke hawa, wa minha ya'kulun, daga ciki akwai dabbobin da suke yankawa su ci. Amma ga masu kiwo akwai wanda ko za ka kashe shi, akwai dabban da ba zai yanka ta, ko za a ba zai yanka ba, kuma ko mutuwa za ta yi sai dai ta mutu, amma dai yanka kam ba zai yanka ba. Akwai wanda kuma in aka yanka shi dai kan ba zai ci wannan naman ba, shi dai kan ba zai ci ba saboda sabonsa da wannan. An yi wani taure a wannan makaranta, wani taure na gaske, duk tsohon dan makaranta ya san wannan taure. Taure ne in na zo ya san na zo, motsi na kawai in yaji ya san na nan. To wannan taure yanka shi a cika san ba kowa zai yarda ba, kuma ɗaliban ma ba kowa ba ne, kuda ke ɗalibi ba sai a hankali, ba taure ba ko mene ne zai ci. Allah ya samu dace. Wa minha ya'kulun, daga cikin dabbobi akwai wanda suke ci. Sai Allah ta'ala ya ce
ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون.
Walahum, har yanzu ba gare su daga wannan dabbobi manafi, akwai abubuwan da suke amfani a jikin dabbobi kamar gashin su. Akwai wajejen da dabbobi suna da gashi sosai, sai an ɗau abin da ake aski da shi ɗin nan, menene sunansa, kilifa, za a riƙa ebe gashin, sai a riƙa yin a rigar sanyi. Ana yin rigar sanyi, a cikin rigar sanyi sai ga an ɗuɗɗura gashi a ciki. Idan ka saka, yadda dabba gashi ke mata ɗumi, kai ma ɗan adam sai ka ga wannan rigar ta ba wa jikinka ɗumi, yana maka maganin sanyi. Allah ce manafi, abun amfani ne. Akwai abubuwa da dama a jikin dabbobi wanda yake wa ɗan adam amfani. Wa masharib, da kuma abubuwan da kuke sha a jikin dabbobi. Kamar me ake sha? Labaniha, kamar abin nan nononta, da me wa bauliha, da fitsarinta. Shin ana shan fitsari? Wani ana shan fitsari. Raƙumi sai ka je da buta, yana ƙoƙarin fitsari sai ka je da buta da gudu sai ka tare. Kana tara shi a wajensa fitsari da kai a wajen gaba magani ne, ruwa ne abin sha. Sai ka zo ka kwankwari fitsarin raƙumi kuma ka zauna lafiya. Ina isa yau mai zo. Yawwa, duk mai son fitsarin raƙumi da nonon raƙumi muna maka talle. Nawa za ka biya? Duk mai son nonon raƙumi da fitsarin raƙumi ya samu Alhaji Abdulkarim. Idan ya same shi zai kawo maka kuma mai kyau, domin shi ma ana kaga tsabar ɗan Najeriya.
Wai fitsari ma sai an yi algus. Fitsari ba ma sai an yi algus. Na yi da nonon raƙumi sai an yi algus. To na Aisami mai kyau ne, don ni ma na sha. Yawwa, kyauta na shi ne, ni ma wannan talle na da na yi ranar talle na shi ne a kawo min ni ma na sha. Allah ya sa mu dace. Saboda haka duk mai son oda ko galan ne ko menene ya samu Aisami. In a gidan rediyo kake ji, ya samu Aisami zai bashi. Ga lambar wayar Aisami kamar haka: 080, sai nawa? 266 966 22. To wannan nan za a samu nonon raƙumi, za a samu kuma fitsarin raƙumi. Allah ya samu dace. Allah ya ce kuna sha daga gare ta, za ku sha nono kuma za ku sha meye? Fitsarin. Ya halatta ku sha. Afala yashkurun? Shin ashe ba za ku zama masu gode wa Allah bisa wannan ni'ima da ya muku ba? Ya hore muku wannan nonon raƙumi na magani, fitsarin raƙumi na magani, ba za ku gode wa Allah kan wannan ba? Allah mun gode maka. Sai Allah ya ce:
واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون.
Wata ka zo sun riƙa min duni lahi, ko bayan Allah, duk da ni'imomin da Allah ya musu ɗin nan, amma ina sun koma suna bautan wani ba Allah ba, aliha asnama, sun riƙe su abin bauta ba Allah ba, suna bauta waɗansu wanda ba Allah ba. La'allahum yunsarun, kai ka ce su za su taimake su, su hana a musu azaba. Sai Allah ya ce:
لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون.
La yastadi'una nasrahu. Wallahi duk wanda ya ce zai taimake ka a wannan, idan aka je lahira wai za a shigar da kai wuta, shi kuma ya ce zai shigar, zai ƙwace ka a wajen Allah ya kai ka aljanna, ƙarya yake. Wallahi babu mutum. La yastadi'una nasrahu, ba za su yi taimakon su wala wa hum lahum, kuma su ay alihatuhum min asnami, wayannan abun bautan nasu nan, lahum jundun bi zami, wai suna cewa runduna ce mudaruna kunari, duka za a halartar da su, da su wanda suka bautatawa, da su da suka yi bautan, duk za a hada su da ufa talibu wal matlub, duk za a shigar da su gidan wuta. Sai Allah ya ce:
فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون.
Wala ya azumta qawluhum, kada maganganun da suke maka ya bata maka rai, kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da kai mai imani, da kai mai addini, kada maganganun da suke ya bata maka rai. Qawluhum laka, maganar da suke ce da kai lasta mursala, kai ba manzon Allah ba ne, wannan magana kar ta bata maka rai. Da kai mai addini da ake cewa addini zai zaka ce ko Qur'ani zaka ce, wannan maganganu kar su bata maka rai. Inna na'lamu, lalle mu muke sanin ma yusirruna, abin da suke boyewa, wa ma yu'linun, da abin da suke bayyanawa. Za mu sakarta musu ranar gobe alkiyama.
أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين.
Bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi bayanin manzanni da matsayinsu da hujjojin da ya kamata a gani na abin da Allah ya halitta don a bauta masa, da bayanai da ya mana kala-kala don mu yi imani da shi, yanzu kuma sai aka koma ba mu wani labarin wayanda suke musun alkiyama. Sai Allah ya mai da halittar mu gano yaya ne ya halitta mu, domin ana tuna maka tarihin ka ne don kar ka yi girman kai, ana tuna maka tarihin ka ne don ka san kai waye. Awalam yara al-insan, yanzu mutum bai sani ba, baya gani, anna khalaqnahu, cewa mun halicce shi, min nutfatin, daga digon maniyi. Gaya maka wannan magana za ta sa imani ya zo maka, dan ka tuna cewa digon maniyi abu ne wulakantacce, abu ne kaskantacce, abu ne wanda baka so. Idan ya taba jikin ka ma kana wanke shi, idan ya fita a jikin ka kana ƙoƙari ka tsaftace jikin ka, daga shi aka yi ka, inji Allah.
Fa idza huwa khasimun, sai ga yanzu wai mutum har shi ne zai zama yana husuma mubin, mai bayyana husuma da jiji da kai da cewa ni wani ne, ni kaza ne. Kai waye? Kai mutum ne da aka yi ka daga mani, kuma asalin ka ƙasa ne. Na'am.
وضرب لنا مثلا ونسي خلقه.
Wannan labari yana da yawa, ina ga gobe idan Allah ya kai mu ya kamata mu ci gaba da labarin Suhasi bin Wa'il, domin labarin yana da tsawo. Ba da labarin idan Allah ya kai mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kuskure Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Dan uwa musulmi, kowa da bukatunsa, ya yi niyya ya sanya bukatunsa a ciki, Allah ya biya mana bukatunmu gaba ɗaya. Wanda suke halartar wannan tafsiri kullum muna godiya, Allah ya saka musu alheri. Albaiza da yake yawan halartar wannan waje, Allah ya saka musu alheri. Inda yake son addini, muna addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake shi shi ma. Jarma aminin sa da suke tare kullum, muna addu'a wannan zumunci da suke da shi Allah ya bar wannan zumunci, Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓe su a wannan zumunci. Mai zagawa ya ke zuwa amma an ce zai ya zo, tsohon deputy chairman wanda ya zama mataimakin shugaban karamar hukuma na Akko Local Government, ya zo wannan waje amma yana rarrage da Alhaji Bala Taura, muna addu'a Allah ya saka musu da alheri. Tsohon deputy chairman ya samu takarda a matsayinsa na biyu a karamar hukumar Akko gaba ɗaya, amma kuma yanzu ne muna ganin yanzu ya fi samun nutsuwa da dukiya da duk. Allah kara wa rayuwa albarka. ربنا إننا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين، واكتبنا مع الشاهدين. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد، إنك لا تخلف الميعاد. Akwai amini na da ya zo jiya, Malam Usman Husaini, na ɗauka yau zai zo, har na ce zai mana karatu yau, to Allah bai kawo shi ba. Muna addu'a zai zo gaba da zai karanta mana Alƙur'ani. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.